Duk wanda yake so ya sami yardan Allah, to abin da zai mai da hankali kawai shine wasu ayyuka ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yarda da su, wasu ayyuka ne manzo sallama ya ce Allah ya yarda da wannan aikin, to ka kama su kawai. Baka jiran wani ya baka tazkiya cewa Allah ya yarda kai ko yana son ka. In dai ka riƙe waɗannan ayyukan, to kai ka samu original tazkiya, ingantaccen identification cewa kai wanda Allah yake so ne. Kuma mafi girma abin da Allah ya fi so shine ne a kaɗaita shi cikin ibada, kuma abin da ya farlanta. Daga nan sai ka ɗora da sauran abubuwan da suke taimaka ma wannan. Kuma dama su ne ayyuka na imani. Shi yasa dama aka ce imani yazid wa yanqus, ko kamar yadda an yi ta karantawa a nan a majalisin ranar Talata da ake ko na aqida. Imani yana ƙaruwa, yana raguwa. Don haka duk wanda yake so Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi, ya faɗa cikin wanda Allah yake son su, to yayi iya ƙoƙarinsa. Na farko, ya tsayo akan aƙida ingantacciya. Na biyu, ya kiyaye abin da Allah ya farlanta masa. Na uku, ya yi ƙoƙari cikin abin da yake na nafilfili ya samu abin da ya ƙara akan wannan. Shi kenan ya wuce wajen, kuma ya zama waliyi fa kenan. Domin ita kanta walittaka, abin da take ba wa mutum walittaka kenan, kiyaye dokan Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Me sifan su? Wani ta'arifi Allah ya ba su? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Shikenan iyakacin abin da ke sa ka zama waliyi, imani da takawa. Duk wanda ya zama mai imani mai takawa, wallahi waliyin Allah ne. Kuma in akwai wanda kake hasashen shi mutum ne mai imani da gaske, mai takawa ne, ka gwada faɗa da shi ka gani, ka ɗan jarraba kaɗan, ka ga abin mamaki. Wallahi duk abin da kake gadara da shi sai ya zama maka fitina. Haka Allah zai kace-kace da kai, saboda ba a faɗa da waliyin Allah. Shi yasa duk mutumin da ka karanci rayuwar shi, kaga wannan bawan Allah fa abin da ya sa a gabansa shine kiyaye haƙoƙin Allah, ya tsayo akan imani. Abin da ya sa a gaban shi shine me Allah ya ce a yi, me ya hana, a iya nan ya tsaya. To wallahi ka kiyaye shi. In kuka haɗu da shi, salaman salaman, eh, ku rabu lafiya. Amma kana kuskura ka shiga huruminsa, ba sai ya maka addu'a ba, ko bai ce Allah ya saka masa ba, kare ce komai a kanka, kawai ka shirya faɗa da shi, ya sani ko bai sani ba, wallahi ka ga yadda Allah zai daidaita ka. Kuma kai ma in kana so ba sai ka kare wa kanka faɗa ba, to abin da za ka yi kenan. Kar ka tsaya kana ta neman wane ya zo ya taimake ka, wane wane, ka haɗa clique da ka ba wa kanka wahala ne. Wannan clique ɗin ba abin da za su maka, taron banza ne. Waye clique ɗinka? Me da ka dogara? Shine kawai ka tsaya akan imani da kiyaye dokan Allah. Shikenan, magana ya ƙare. Kai Allah dai turo maka mala'iku, su ne masu tare maka faɗa. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, hadisul qudusi. Duk wanda ya ce zai faɗa da waliyi na Allah, ya ce to na shelanta masa ya fito mu yaki. To wannan abun da mu riƙe shi, da mun ga yadda Allah zai sanya mana taimako a cikin al'ummarmu. Kana kasuwanci, ka yi kasuwancinka hankalinka a kwance, wala ba wanda zai ga bayanka. Shugabanci Allah ya baka, sarauta ne, mulki ne, wani iri ne, wallahi ka yi imani da Allah, imani na gaskiya, ka tsara dokan Allah, ba wanda zai iya faɗa da kai akan wannan kujeran da kake. Duk abin da aka je aka taru aka shirya aka yi gungu, wala ba za a je ko ina ba. Haka duk harkokinka da kake, in dai har ka tsayo akan wannan, to Allah shi madaukakin sarki shine wanda zai zamo mai kare maka faɗa. Wanda ya ce zai faɗa da kai, to kamar ya ce zai faɗa da Allah ne. To kagan aka yi wannan, duk wani miyagun abubuwa da ake shirya wa mutane za a samu sauƙin su makura, domin wanda za su shiryan ai mutane ne, in sun gama shiryawa shi kai kuma Allah ne zai baka kariya akai. Allah madaukakin sarki ba mu ikon yin imani na gaskiya. Da haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa shi fa wanda yake so su ne mutanen da suka tsayu akan ayyukan da suke samar da yardan Allah. Da haka bal antum basharun mimman khalaqa, ku Yahudu da Nasara da kuke wannan da'awa ta ƙarya, ku mutane ne cikin abin da Allah ya halitta. Tajri alaikum ahkamul adli wal fadl. Da haka hukunce hukuncen Allah madaukakin sarki na adalci da falala, yadda yake gudana akan kowa haka yake gudana akan ku.
In an ce adalci shine abin da kai a maka, shine abin da za a yi wa 'yan wuta. In an ce falala shine.